Very stupid.
Ban gane you are very stupid ba.
Audu.
Abokina?
Ya na ganka a hargitse haka?
Dole ka ganna na haukace. Wato mai gidana ne ya tura ni da wasu kuɗaɗe masu nauyi, naira miliyan 5.
Me ya faru?
Na shiga restaurant, na saki jiki, ina ɗaukar abinci, na saka yan mata a gaba. Aka yi wawa ne zo i buɗe motar, i gudu da motar da kuɗaɗe.
Mu ma mai laifi muka biyo nan ɗin ai.
To ina ga koma shine ma ne wanda ya ɗauke min mota ta ne ni.
Ina aka ce muku yayi?
Nan ɗin nan kake, nan ɗin nan aka ce mun yayi shi.
Let's go, let's go, let's go. Eh, ku juya, ku juya.
Yanzu ni ne a wannan rayuwa sanda. Ku dubi ni ne sanda. Yanzu ni ne cikin kuncin rayuwa sanda. Ku dubi ni ne sanda. Sanda ni ne. Sanda. Wa za ya fidda ni damuwa? Wa za ya fidda ni ɗimuwa? Ta yaya za na sarrafa? Na yi rashin uwa kun sani, na yi rashin abar sona. Gashi abubuwan sun yawa guna, ban san ta ya zan dare ba. Nisan da na shige wannan hali, ban san wa zai taimakin ba. Ku duba ban zamo mutumin banza ba da ban rashin mafaɗi ba. Ku duba rayuwa ta juyan baya, ban san ina za na je ba. Ga rayuwa ta juya baya, ni ma ba hakan na fi so ba. Ku tausaya min sanda, ku tausaya min, ku tausaya, ku tausaya min sanda.
Waye?
Sanda ne.
Sanda?
Eh.
Me ke faruwa ka? Daga ina? Wani irin ciwo ne kuma wannan haka, Sanda?
Harbi na aka yi da bindiga.
Harbi da bindiga? Garin ya haka ta faru?
Marar lafiya zo asibiti ko ya zo za a ba shi agajin gaggawa. Na ci ba a yi mai irin wayannan tambayoyin.
Yanzu me kake so ne maka?
Ji shashashen tambaya. Ta ni aiki na ne, ta ya kai da aikinka ka tambaye ni me za ka yi min? Cire min za ka yi mana, ka gyaggyara gurin ne tafiya ta.
Sanda, taimaka maka a cikin wannan yanayi zai iya jefa ni cikin hatsari.
Wa ya san na zo? Kai abokina ne, babu wanda zai san na zo gurinka. Babu wanda zai san abin da ya faru, ba wanda ya ganni. Ka taimaka min don Allah. Ji wani iri nake ji, jini na ya ƙare.
Shikenan, mu shiga ciki.
Na zuwa. Amarya, barka dai.
Barka.
Ya kike?
Lafiya.
Da kyau.
Mu shiga ciki. Ga ɗakin da babu kowa a ciki.
Sanda. Sanda.
Kwanta a nan.
Tofa. Taimaka kai mun abin nan. Ni kaɗai na san me nake ji. In ka daɗe ba ka cire mun ba, akwai matsala. Da yacce zan iya cirewa da ko da wuƙa sai na cire, ko zuwa gurinka ba zan ba.
Bari in je in ɗauko kayan aiki.
Kai sauri.
Sanda. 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 Sanda.
Hafsat, shiga ciki ki ɗauko min first aid box ɗin nan.
Ina son magana da kai.
Ok, to ya akai? Ina jin ki.
Hankalina bai kwanta ba. Kawai ka ce ya tafi asibiti.
Yana buƙatar taimakon gaggawa.
Ya ƙi zuwa asibiti, ya zo nan. Amma ka san laifi ne?
Abokina ne shi, kuma akan aikina ya buƙaci da in taimaka masa.
Sanda ɗan daba ne fa. Ko kaɗan bana son mu'amalar ka da shi. Saboda bana so ya ja mana masifa.
To shikenan, naji. Nan gaba idan ya sake zuwa min da bullet, zan ce masa ba zan sake yi masa aiki ba.
A'a, gaskiya kawai ka ce ya tafi wani wurin. In ba haka ba kuma gaskiya zan kira 'yan sanda.
To wallahi sai na masa aiki. Ki je ki kira 'yan sandan. A'a. To ki sani cewa idan kin kira 'yan sandan har ni za a kama. Idan hakan ya miki, bismillah. Hafsat, insha Allah Sanda ba zai mutu ba. Haba Sanda, kai da na ce maka kwanta kuma sai in zo in ganka a zaune?
Na fuskanci kamar matarka ba ta so ka taimaka mu.
Ka bar wannan maganar, ka manta da ita kawai.
Da damuwa kun ganni na rashi nawa, daɗin zama ki saba ka guna zama. Nisan da gana a zaune babu tabarma, waza ya dube ni gare ni dan yayo hidima. Ga rayuwa ta canza ina daɗin girma, na kasa samun waza ya fi da ni koma. Nisan da gani ina cikin tsawon yanayi na rayuwa wanda ban tunani ba. Sanda wanda ban tunani ba. Wayo ni sanda wanda ban yi aure ba. Wayo ni sanda wanda ban yi hange ba.
Damuwa ke sa dinga kuka, wasu sai kuga sun tike da hauka. Sanda ni ban san ina nake ba, sanda ban san ina nake ba. Ni sanda, sanda na shige tsanani, wayo rayuwa sanda, sanda na shige hali, wayo rayuwa sanda. Ni ne sanda, ni ne rayuwa ta. Sanda ni nake cikin yanayi, ni ne a tsananin rayuwa. Wayo ni sanda, sanda yau ni ke cikin damuwa. Wayo ni sanda.
Sanda, sai fa ka daure sosai domin Sanda, ka ƙara haƙuri, yanzu kawai cirewa za a yi.
Ba matsala, cire mana to.
Ka gwada mu da kanka, kai za ka ga ingancinmu.
Alhikima.
Ka faɗa wa waɗansu lafiya ta ka in ta samu.
Alhikima.
Taimako in ma ka yaba shi ne burinmu.
Alhikima.
Sihiri ba ma yi, Allah tsara Alhikima Medicine.
Nasara ta samu, santa ta ma Alhikima ce. Duniya ta yarda an gamsu da Alhikima Medicine.
Farin cikinmu shine mu faranta muku, al'ummar Najeriya da ma duniya gaba ɗaya. Maganinmu na cibiyar Alhikima tana yaƙar cututtuka kala daban-daban.
Ina masu fama da matsalolin ciwon basir ko kuma ciwon typhoid ko kuma malaria ko kuma cututtukan da suke nakasa muku garkuwar jikinku? Lallai Alhikima tana aiki da ilimi da kuma zurfin bincike wanda suka dace da likitanci na zamani. Da wannan dalilin yasa muke ƙara kira da babban murya ga al'ummar jihar Bauchi da kuma mutanen da suke Gombe da yankin Adamawa da Taraba. Alhikima tana aiki tare da ku, musamman yadda muka buɗe ofisoshinmu a cikin garin Bauchi da kuma cikin garin Adamawa, garin Fulani. Alhikima kullum farin cikinta shine farin cikin al'umma. Muna ba da magunguna wanda suka dace da karantarwar addinin Musulunci, wato karantarwar annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan cututtuka da kuma larurori. Muna ba da maganin sihiri da kuma jinnu. Muna ba da maganin kambun baka da kuma maita.
Muna matuƙar godiya ga al'ummar Bauchi da kuma Gombe.
Muna alfahari da ku, al'ummar duniya baki ɗaya.
Sunana Abdullahi Yunus daga cibiyar magani na Kashful Alil, wanda ake mata take da mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Kashful Alil ta shirya magunguna na musamman domin magance matsaloli da suka shafi al'umma da izinin Allah. Rikicewar al'ada, matsaloli da ke damun mata ɓangaren rashin haihuwa, aikata istimna'i, waɗanda suke wasa da gabansu cikin maza da mata yana haifar da rashin haihuwa tare da manyan matsaloli masu yawan gaske. Matsalar rashin haihuwa, low sperm count wato infertility, muna ba da magani kuma ana dacewa da izinin Allah. Kamar matsalar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes, duk muna ba da magani. Rashin kuzari yayin saduwa, saurin inzali da rashin ƙarfi wato sur'atul qadhaf, muna ba da magani akan waɗannan matsaloli. Ina masu fama da diabetic, ciwon siga tare da hawan jini da matsalar ciwon koda tare da ciwon hanta, muna ba da magani. Ma'aikatar Kashful Alil sun kware wajen haɗa magani cikin ilimi, bincike tare da nazari akai. Ga duk masu buƙatar waɗannan magunguna, a ko'ina kake a faɗin duniya, za mu tura muku magani har zuwa inda kuke. Za ku iya kiran waɗannan nambobi a duk inda kuke a faɗin duniya, ko kuma ku ɗauki waɗannan nambobinmu domin ku yi mana magana kai tsaye ta WhatsApp. Za ku same mu a Maiduguri, babban layi gefen masallacin Yarbawa, ko kuma a Sabon Lamba daidai inda ake gyaran fata Majema, ko kuma a babban birnin Kano da ke ƙarshen titin Zoo Road, Outpost Police Station, tsohuwar tasha. Sai kun zo.
Lafiya. Takawa ka lafiya.
Ta kare ka lafiya.
Ina ne aka shirya mana inda za mu je mu sai kayan doki?
Shagon Alhaji Abba mai kayan dawakai, kasuwar Kurmi.
Allah ya taimake ka. Shagon Alhaji Gamba za mu je.
Shagon Alhaji Abba za mu tafi.
Ni ma inda na faɗa yana da garanti.
Inda na faɗa can za a tafi.
Ranka ya daɗe. In dai ba a samu abin da kake so ba, na yadda ai mun bulala 100.
Allah ya baka yawan nasara. Ni a yi mun bulala 1000 da wannan martake kiyas.
Mu je ku kai mu.
Gaba salamun, baya salamun, ta kare ka lafiya.
Nan bai yi ba, a kai mu wani gurin.
Takawa ka lafiya. Ya ƙara ma lafiya.
Allah ya taimake ka.
Zaman ka lafiya.
Gaskiya maji daɗi, ka saka mu a cikin farin ciki. Ai ba ni ba, duk wani basarake da aka kawo shi nan gurin zai kasance a cikin farin ciki kamar yadda na kasance. Ina da buƙatar waccan takofin 'yan Saudiya, a bani waccan alkyabbar 'yan Morocco.
Allah ya taimake ka. A bani damar cika alkawarin da Badde i ɗauka, idan ni ba a samu a ɓangare na wane bulala 100.
Idan muka ce ka yi haƙuri saboda farin cikin da muke ciki, bai fi ba? Ai inda rabbana.
Ba wala.
Nema Alhaji Abba mai kayan doki don biyan buƙatunku. Farin cikin ku shine burinmu.
Wannan fa?
Nan tsaraka ta ce, wanke min abubuwa na ka da su saka.
To shikenan. Sanda, ka yi asarar jini da yawa. Kana da buƙatar jini. Gashi kuma babu wanda zai baka jini a halin yanzu. Amma zan saka maka Saving Life drip. Zai taimaka maka nan awanni, amma kuma dole sai an saka maka jini.
To ba ga ka ba, ƙaran jinin ka mana.
Yau kwana 3 da suka wuce na ba da jini na, Sanda. Ba zai yi ƙara ba da jini na ba.
An wata siya, a tafi a ɗauko nata jinin a zo a saka mu.
Ɗaukar jinin mace is a long process, Sanda. Saboda sai an auna an gama ko tana period ko ba ta yi. Sannan kuma sai an auna weight ɗinta in bai ƙasa da 50 kg ba.
Ah, diyan nan ne normal ne. Jiya akwai wata maƙociyar ma ta yi ta rasa jini. Ba na nan. A ce ta je jinin sirri ɗaya ne. Da an mata wannan gwaje-gwajen za a cira a ƙara mata sai matar ta ɗaya. Je ka ɗauko nata a ƙara. Wanke wannan abun ka cire min takalmina. Nan a samo min wato tun safe ban ci komai ba. Me yasa kika tafi kika wannan Ammi? Kin tafi a lokacin da na fi buƙatar ki. Dole sai na rayu. Ya kamata a rayu. Dole sai na rayu.
Hafsat.
Na'am.
Zan fita. Zan je in ɗauko jinin da zan ƙara masa. Ki kula da shi.
Kaga irin ta ko? Wannan aikin ba aikin gida ba ne ba, asibiti ne ya dace da wannan aikin.
Hafsat.
Jafar, ina guje mana faɗawa tarko.
Sanda ya min halaccin da ba zan kasa taimaka masa ba a kowane halin da yake ciki. Don haka ki kula da shi. Sai na dawo.
Ai dole ne ka gani cikin tashin hankali. Yanzu shikenan na rasa na kuma kana nufin na rasa ɗana.
Alhaji, kai haƙuri, ka bani awa 48. Insha Allah ɓarawon ɗanka Na gan shi da idona kuma zan nemo maka shi.
Maganan kenan Alhaji, kai haƙuri, kai haƙuri.
Ina jin ka.
Ranka ya daɗe, akwai wani taron siyasa da Madaki zai yi gobe. Ina gani akwai barazana tattare da mu. Ya kamata ka tura yaranka su wargaza wannan taron.
Honorable, ba da lokacin wannan abu yanzu.
Baka da lokaci wai? Saboda me?
Saboda yaro na aka kashe. Lokaci na yanzu kawai na neman fansar yaro na ne.
Shi wannan da kashe yaron naka mutum ɗaya ne shi ko kuma da rundunarsa?
Mutum ɗaya ne, wani yaro ne wai shi Sanda. Yanzu haka ma magana tana gaban hukuma, kuma ba na tunanin maganan nan kafin a ɗauki mataki nake so na ɗauki mataki da kaina. Don haka ka nemi wani ya muku wannan aikin, don ni yanzu ba da lokaci. Hello?
Wannan ba adalci ba ne. Sanin kanka ne buƙatar da ka zo wa mijina da ita ta isa ta kai shi gidan yari.
Ba za ki gane ba.
Na gane. Ya faɗa min ka taimake shi a baya. Wannan ya isa dalilin da zaka zo ka sa shi a cikin masifa?
Babu abin da zai samu mijinki don ya taimake ni.
Me zai hana shi shiga? Taimakon ɗan daba ya isa ya hana mutum zaman lafiya.
Hafsatu, ba da ban ke matar Jafaru ba ce. Henceforth ke matar aure ce. Ina daraja aure. Da tuni na datse maki harshe. Ki ja bakinki ki shiru ki warewarki. Nan da mintuna zan yi tafiyata.
Ok, saboda kada ka fusata ka kashe ni ko? Dama ai ku 'yan daba kashe mutum ba komai ba ne a wurinku. Kana iya kashe ni.
Ba zan kashe ki ba. Amma ina so ki san wani abu, ba yi gori zan miki ba. Wannan ni da kike kira ɗan daba, wannan shi ya biya kuɗin sadakin da aka aure ki, aka kawo ki gidan nan. Ina ɗaya daga cikin mutanen da na ce mai na yadda da tarbiyyar ki ya aure ki. Ba gori nake miki ba, ina so ne dai ki sani. Fita ki ware.
Ha? To saboda ka biya kuɗin sadaki na kawai sai ka zo ka hana mu zaman lafiya?
Ki ware aka ce.
Eh, sun ce sun kawo kayan. Na tura musu kuɗin. Amma ba na son a turo kayan sai gobe.
Sannu da zuwa.
Hello, Polio.
Mai gida.
Gobara ce ta tashi a gidana. Amma ba na tunanin akwai wanda zai iya kashe ta in ba kai ba.
Yadda ka ce a yi haka za a yi.
To ina son ka sai tiket. Da Allah ka jiyo. Ina neman taimakonka.
An gama, mai gida.
Haba Alhaji, dan Allah ka dinga zama mai haƙuri. Ka bi komai a sannu ma, me zafi haka?
Ashe har yanzu irin wannan ƙananan maganganun naki ba za ki daina ba. To ina da buƙatar ki rufe bakinki, in ba haka ba ni da kaina zan rufe miki baki.
Sanda yana cikin wani hali da zai iya rasa rayuwarsa. Mu je ki taimaka masa.
Wallahi da a ce
Ran Sanda a hannuna yake, yau Sanda ba zai kwana duniya ba.
What?
Na tsani Sanda, sunan Sanda ma ba na so in ji an faɗa. Malam, ka rabu da ni.
Ki manta da duk abin da ya faru a baya. Ki yafe masa kuskurensa. Ni kaina na sha gaya masa da duk abin da yake yi da ba akan daidai yake yin sa ba. Amma kuma ya za mu iya, ƙaddara ta riga fata.
Ka san me ya faru ne? Har da kake cewa in yafe wa Sanda? Sanda ne sanadiyar mutuwan Ami. Ta yaya zan yafe wa Sanda?
What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ammi ta rasu?
Ammi ta rasu. Ta rasu tana faɗin sunan Sanda. Sanda ya kasa taimakawa Ammi a lokacin da tafi bukatansa.
Allah ya ji kan Ammi. Allah ya mata rahama. Amma iya sani na da Sanda, babu abin da yake so a rayuwarsa a duniya sama da amminsa. Sannan kuma zai iya ba da rayuwarsa da duk abin da ya mallaka saboda amminsa. Kai, ko wani abu Sanda yake aikatawa, aka ce dan darajar Ammi, to zai daina ko menene shi. Ina ganin wannan abun wani abu ne da Allah ya tsaro wa Sanda da ku a matsayin ƙaddara.
Babu ni babu Sanda, kuma ba zai ƙara ganin murmushi na ba. Kuma kai ma in ka cika tilasta ni akan in yafe wa Sanda, zan tsane ka.
Allah ya ji kan Ammi. Allah ya mata rahama.
Amin.
Iya sani na da Sanda.
Asiya, me ya faru ne? Na shiga uku. Ki gaya min me ya faru?
Wayansu ne suka zo da mota da bindiga suka ɗauki gawan Ammi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan, Sanda ya ja mana masifa.
Asiya! Asiya! Asiya!
Albishirinku al'ummar duniya.
Cibiyar magani ta Alfa'ida Islamic Medicine Center, muna ba da magani akan dukkan matsalar da ta shafi al'umma.
Ƙarƙashin cibiyar Alfa'ida muna ba da magunguna ingantattu masu tushe da asali.
Kamar cututtukan sanyi mai sa ƙaiƙayin jiki da kurajen gaba da fitan farin ruwa a gaba.
Rikicewar al'ada, ciwon mara da ke damun iyaye mata.
Sanyi mai sa ɗaukewar sha'awa da kankancewar gaba.
Muna ba da maganin matsalolin istimna'i ga waɗanda suke biya wa kansu buƙata. Istimna'i yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawa.
Ku hanzarta zuwa cibiyar Alfa'ida, za ku samu magani da izinin Dubunnan al'umma sun karɓi magani daga cibiyar Alfa'ida kuma sun yaba da aikin magani.
Kamar sanyi na infection ko mai sa ƙaiƙayin gaba da ƙuraje ko mai ɗaukewar sha'awa da sanyi mai hana haihuwa.
Rashin kuzari yayin saduwa, saurin inzali da rashin ƙarfi.
Kamar masu fama da cutar hawan jini da matsalar ciwon siga, ciwon hanta da ciwon ƙoda. Cibiyar magani na Alfa'ida ta ƙware wajen haɗa magani ingantattu cikin ilimi.
Duk mai buƙatar magani a duk inda kake a faɗin duniya, za mu tura maka magani har inda kake. Ku kira waɗannan nambobi, za ku same mu a koda yaushe.
Waɗanda suke ƙasashen waje za ku iya ɗaukar waɗannan nambobi domin ku yi mana magana kai tsaye ta WhatsApp.
Za ku same mu a Maiduguri, jikin Open Air Theater, gefen gidan zoo.
Alfuad Islamic Research Center ta fito da wasu sabbin tsare-tsare don taimaka ma tsarin lafiyar ku da tsara ku akan abin da ya shafi magungunan gargajiya na addinin Islama. Ke farin cikin sanar da ɗaukacin al'ummar da ke hudda da ita sani cewa wannan shahararriyar cibiya da ta yi fice wajen kawo muku magungunan gargajiya da addinin Islama ta mai da magungunan ta na ruwa irin na zamani don sauƙaƙa masu sayan magunguna a wannan cibiya. Ta ce wannan tsari zai taimaka wajen inganta lafiyar ku da ma samun sauƙi wajen shan magani. Wannan cibiya mafarkinta shine ya za a yi ta faranta ma ɗaukacin al'ummar da ke hudda da ita domin tsari da tsare-tsare akan abin da ya shafi inganta lafiyar ku. Alfuad Islamic Research Center cibiya ce ta kware wajen bayar da magunguna daban-daban na abin da suka shafi rayuwarku, wanda suka hada da na ciwon sanyi, ciwon suga, ciwon kansa, hawan jini, ina masu ɗauke da cutar nan ta HIV AIDS, ina maza da mata masu matsala kan abin da ya shafi haihuwa. Garzaya wannan cibiya ta Alfawad Islamic Research Center, wanda take da babban ofishinta a cikin garin Kanon Dabo, tana nan a Zoo Road, Amana Plaza.
Kusa da Shoprite da ke cikin Kanon Dabo. Take kuma aika magani a ko'ina a faɗin Najeriya. Take da wani katafaren reshe da ta buɗe a cikin garin Maiduguri. Suke da kuma babban wakili wanda zai kai maka magani har gida. Wannan cibiya tana da babban ofishinta a jamhuriyar Nijar, a cikin babban birnin Niamey, inda daga nan ne ake aika magani a duk inda kake a cikin jamhuriyar Nijar.
Albishirin ku ma'aurata maza da mata na duniya, shahararriyar cibiyar nan Sha'aban ta zo muku da taimakon magunguna da zai taimake ku a cikin zamantakewar ku ta aure. Ta yi muku tanadin ingantattun magunguna domin lafiyar ku, lafiya babu mai fushi da ke. Domin haka nake muku albishir da magungunan da suka shafe ku maza ko mata. Matsalar masturbation, wato istimna'i, biya wa kai buƙata, hakan yakan janyo mutuwar ɗa namiji ya kasa biya wa iyalinsa buƙata, ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, rashin ƙarfin gaba, rashin haihuwa, ɗaukewar sha'awa, matsalar sanyin mara da matsalolin da suka shafi mata. Magunguna kala biyar muke bayarwa da suka shafi wa'annan matsaloli. Mutane suna mana godiya da addu'a babu dare babu rana domin sun sha, Allah ya musu maganin abin. Shahararriyar cibiyar magungunan nan Sha'aban tana cikin birnin Maiduguri, wato Borno State. Muna tura maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Ga adireshin mu kamar haka: Borno State, Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Bene, shago mai namba 8. Za ku iya tuntuɓar mu a wa'annan nambobi kamar haka, ko kuma za ku tuntuɓe mu ta layin WhatsApp ɗinmu kai tsaye. Cibiyar Sha'aban tana marhaban da zuwanku.